Taskar Tatsuniyoyi. Jama'a masu kallo da saurare, a yau za mu ci gaba da karatun wannan mashahurin littafi na Taskar Tatsuniyoyi, wallafar Dr. Bukar Usman OON. Ku biyo mu.
Yarinye, yarinye,
Da samari, da samari,
yarinye, yarinye,
da samari, da samari.
Gabatarwa daga mawallafi Dr. Bukar Usman OON. Nakan tuno a lokacin da nake ƙarami, a kullum da dare bayan ni da sauran yara mun ci abinci, mahaifiyata kan yi mana tatsuniya a cikin harshen Babur, wato Bura, a can garinmu Biyu na ƙasar Borno. Idan da rani ne, mukan zauna a tsakar gida wanda aka yi wa danga da zana. Wani lokacin kuma ga farin wata ya haske gari garau kamar mutum ya tsinci allura a ƙasa. Sararin sama kuma cike yake da taurari birjik, manya da ƙanana. Idan kuma da damina ne, sai mu zauna a cikin duhu a tsakar gidan ko kuma a cikin ɗakin da aka hura wuta, musamman idan ana ruwa. Tatsuniyoyin masu ƙayatarwa ne ƙwarai, kuma na ji daɗinsu a lokacin. Waɗansu tatsuniyoyin na ban tsoro ne, wasu kuwa akwai ban mamaki, sai dai dukkaninsu suna buɗe mana idanu da ƙara mana ilimin zaman duniya da dabarun zama da mutane. Bayan haka, a lokacin da na fara karatun boko a wajen shekarar 1951, na karanta wasu littattafan Hausa kamar su Ka Koyi Karatu da Ruwan Bagaja da Magana Jari Ce da sauransu masu yawa, musamman waɗanda shahararren mawallafin nan Alhaji Abubakar Imam ya rubuta. Kai bayan ma na yi murabus daga aikin gwamnatin tarayya a shekarar 1999, na ci gaba da karanta wasu littattafai da yawa da aka wallafa da Turanci, kamar na uwar gidan Janar Domkat Bali, wato Esther Bali, wanda ya ƙunshi tatsuniyoyin mutanen Tarok da suke zaune a jihar Filato, da kuma waɗanda wasu 'yan Najeriya irin su shehun malamin jami'a Chinua Achebe da Chief Cyprian Ekwensi da Elechi Amadi suka wallafa. Bugu da ƙari, na karanta littattafai da yawa na shahararrun Turawa mawallafa kamar su Chaucer da Shakespeare da Jane Austen da Coleridge da Yeats. Duk waɗannan littattafai sun sa na yi dogon tunani ƙwarai kan cewa ya kamata ni ma in rubuta littafin tatsuniyoyi da wasu labarai daga ƙasar Biyu, wato mahaifata. A wannan zamani, mutane da yawa sun san wasu littattafai da Turawa suka wallafa domin yarensu, kamar Tom and Jerry da Chuck Zone da Jimmy Newton da Mimi Power, waɗanda har yaranmu ma sukan karanta su a namu makarantun, ko kuma su riƙa kallon su a talabijin ko a fayafayen bidiyo. Wannan ya nuna cewa akwai wajibci da buƙata ga 'yan ƙasa su tashi tsaye su rubuta littattafai waɗanda suka ƙunshi labarai irin namu domin ƙara wa yaranmu ilimin da ya dace da ƙasarsu da yanayin da ɗabi'un mutanenta, wato dai misalin irin abubuwan da ke kewaye da mazauninsu. Wani abin lura shi ne, ko labaran na 'yan adam ne ko na aljanu ko na dabbobi ko ma dai na wace irin halitta ne, suna nuni ne da halayya ta gari ko mummuna. Bugu da ƙari, akan ba da irin waɗannan labarai ne domin a ɗebe kewa kuma a koyar da darussan rayuwa masu amfani, kamar dai yadda na bayyana tun da farko. Don haka irin waɗannan labarai suna da gindin zama a cikin adabi. A cikin 'yan shekarun da suka shige ne na waiwayi waɗannan tatsuniyoyi. Na je Biyu musamman na yi bincike domin in samo mutanen da suka san irin waɗannan tatsuniyoyi na da. Na yi haka ne domin ganin yadda yawancin yaran yanzu kan fara karatun boko tun suna 'yan shekara 3 a duniya.
Kuma idan sun koma gidajensu, sai wasu su shiga kallon fina-finan bidiyo da talabijin, ko su sa waƙoƙin makosa na mutanen ƙasar Congo. To ina fata waɗannan tatsuniyoyi za su rage haka, domin tuntuni gajerun labarai da tatsuniyoyi kan hana yara fita yawon banza kuma su zaunar da dattijai a gida cikin iyali. A lokacin da nake bincike akan tatsuniyoyin nan, na tuntuɓi mutane da dama a ƙasar Biu, ciki har da wani da ya karatun boko har ya gama jami'a, amma ya ce bai taɓa jin ko ɗaya daga cikinsu ba. Wannan abu ya bani mamaki da ƙarfin gwiwar tattara tatsuniyoyin nan a cikin littafi, da fatan yara da manya za su amfana da su. Wani abin lura kuma shine manyanmu, wato tsofaffi waɗanda suka iya ba da waɗannan tatsuniyoyi, ba su da yawa kamar da, kuma sai raguwa suke ta yi. Sai na lura idan ba an rubuta waɗannan tatsuniyoyi na adabin baka ba, ba shakka za su ɓace nan da 'yan shekaru kaɗan masu zuwa. Allah ya kiyaye faruwar haka, amin. Duk da cewa akasarin tatsuniyoyin waɗanda na ji ne a ƙasar Biu, na kawo su ne a cikin harshen Hausa saboda mutane da yawa su sami damar karanta su kuma su kwatanta su da waɗanda suka sani. Kowa ya san cewa yanzu Hausa ta zama harshen mutane daban-daban a Najeriya, har ma a ƙasashen waje. Shi ya sa ma na fara kowace tatsuniya da "Gatanan gatananku", maimakon in fara da "Suk suku majiri", wato yadda ake fara tatsuniya da harshen Babur Bura, inda masu saurare kan amsa da "Sunta", wato an gayyace ka ka ba da labarin, kamar dai ta zo mu ji ta a cikin harshen Hausa. Ina fata jama'a za su samu ƙaruwa da wannan gudunmawa tawa. Gabatarwa daga Dr. Bukar Usman OON, ya rubuta ta a ranar 5 ga watan Afrilu shekara ta 2005 a gidansa na Abuja, Najeriya. Jama'a masu kallo da saurare, a nan za mu ɗiga aya a wannan karatu na wannan mashahurin littafi na Taskar Tatsuniyoyi, sai kuma lokaci gaba idan Allah ya kai mu. Ku biyo mu.